يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة.
Na'am.
وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم.
Na'am.
كل إلينا راجعون. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimina. Mutanen garin Gwadon Gwaje, mutanen arziki, Allah ya saka muku da alheri. Lokacin da malaminmu Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ya kira ni a makon da ya gabata, ya ce min lalle gwamna ya gayyace shi, amma da ni za mu taho zuwa birnin Kebbi. To babu wanda na fara gaya ma sai mutanen Gwadon Gwaji. Kuma ban san Aliero Quarters ma za a aje mu ba, dan ga baki ga hanci. Kana gane Hausa ko? Yawwa. Domin taho tare da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na duniyar musulunci, wanda Allah subhanahu wata'ala ya mai kyauta da baiwa, wacce shi kanshi malam daga abin da Allah ya bar shi a yau har ya koma zuwa ga Allah ba zai iya kidaya ni'imar da Allah ya masa ba. Tahowar da muka yi da malam, ga Dr. Mujahid Aminuddin yana zaune, tun ba mu taho, tun daga ofis ɗinsa ko daga makarantarsa zuwa airport muke ɗaukar darussa. Wani lokaci in malam ya bugo min, ya karanto min wasu abubuwa, na kuma roƙon malam ya ɗan man ruwayan ya kuma maimaita min wasu abubuwa, na ce kowa da irin kyautar da Allah ya masa. Kamar matan Kebbi ne da Allah ya masa baiwa iya girka abinci su. Lokacin da muka tafi tafsir da alarman nan, lokacin yana shugaban tuzure na Izala na ƙasa. To kai dai ka san dai garin akwai alheri. Ba na zo in yi wa'azi ba ne, kalma biyu zan faɗa, kuma ina muku fatan alheri. Kuma Usaini Muhammad Mai Damma gaskiya yi ƙoƙari, ka san shi mutum ne mai naci. Inda zazzaɓi ne ya kama mutum to ba zai sake ba sai da sirrin. Ya manne ya ce sai Malam Aminu ya zo, Sheikh Daurawa. Aka zo aka yi magana, Malam Daurawa ya ce gaskiya ba a shirya wannan ba. Amma kawai da na bashi labarin ku da kirkin ku da mutuncin ku, Malam ya ce insha Allah za mu zo mu yi musu wa'azi. To a taƙaice wani likita ya ba da labarin abin da ya ba da sha'awa. Don Allah ku saurari wannan abin saboda malam zai zo ya wa'azi. Ya ce cikin mutanen da ya jinya a asibitinsa, an kawo mai wani dattijo ɗan shekara 75 zuwa sama. Sai ya ga wani darasi a cikin rayuwar mara lafiyar. Yana da 'ya'ya 12. Wani ɗan baya Najeriya, yana ƙasar Turawa. Wani yana aiki a wata ƙasar daban, wani na aiki a wani garin daban, amma 'ya'yan guda 12 da ya haifa, dukkan sai da suka rubuta takarda a wajen aiki, suka ɗauko izini a ba su hutu don su zo su jinya mahaifinsa a asibiti.
Suka kama amenity room, irin ɗakunan nan da ake keɓewa dukkaninsu. Ya ce idan uban yana kwance aka yi mai allura ko ana duba shi, lokacin da ya farka duk 'ya'yan ƙoƙari suke baban ya fara magana da kowa saboda soyayya da suke baban. Ya ce bayan ya samu sauƙi, in je likita, ya ce sai na tambayi mahaifin, na ce, "Dattijo, ni tun da nake a duniya ban taɓa gada wanda ya mai arzikin 'ya'ya masu son shi, suke biyayya, suna tare kamar kai ba. Menene sirrin?" Ya ce ina tuna lokacin da ni jinyar mahaifiyata, sai na samu tsawon wata 13, shine sanadiyar aje aiki na, dan naga mahimmancin mahaifiyata ba kankani bane. Yace haka nake ta addu'a kada Allah ya sanya mun kosa da ita daidai da saƙon guda. Yace ban daina mata hidima ba har Allah ya karɓi rayuwarta. Yace amma duk lokacin ta juya sai ta yi min addu'a Allah ya bani ƴaƴan da za su tausaya min. To kaga addu'a uwa bai mutu ba. Ta ce Allah ya bani arziki, daga cikin arzikin da ke roƙa min Allah ya bani ƴaƴan da za su tausaya min, Allah ya min kaza, Allah ya min kaza. Ya ce duk abin da mahaifiyata ta roƙa min babu wanda ban gani ba. Kaga wani malami ya ce da mahaifinka da malaminka da sirikinka da shugabanka da wanda ya taimake ka a rayuwa, duk wanda ka juya ma baya a waɗannan sai Allah ya tozarta ka cikin al'umma. Kada ka yi wasa da iyayenka, kada ka wulaƙanta malaminka, kada ka ci mutuncin sirikinka wanda ya ɗauki ya ya baka, ya ɗauki yadda ya haifa ya baka, kada ka wulaƙanta shi, kada ka wulaƙanta shugabanka. Duk inda kake tsammanin ana zagin shugaba, ana zagin shugaba, mu kaɗai ake a cikin al'ummar mu, amma ba wata gwaninta a ciki, shi ke mai da mu baya. Sannan na ƙarshen ya ce duk wanda ya taimake ka a rayuwa kaka juya masa baya. Wannan ƙa'ida da Allah ya kafa ta kyautata ma iyaye da biyayya ga iyaye, Allah ya riga ya zartar da hukunci. Na nanata mana anan, duk mutumin da ya kai matsayin da iyaye suna jin tsoronsa, a ce mahaifiyarka ta ji maganarka, ta ji maganarka, ta firgita. Dan zaka ji wata mahaifiya tana cikin fira sai ta ji motarsa ko mashin ɗinsa, sai ka ji mahaifiya ta yi tana cewa ga yaron nan ya dawo. Wallahi Allah rama ana samun irin wannan. Akwai wanda mahaifinsa in yana magana da shi za ga kamar an kawo shi gaban DSS ne, yana so sai ya gamsar da ɗan magana cikin sauƙi. Wallahi kawun mu, ina gaya maka, ka san bana iya kiran sunanka saboda kai kawun mu ne. Abin da nake cewa, kaga uba yana so sai ya gamsar da ɗa, yana mai magana, yana jin tsoron ɗa. In ka kai matsayin da iyayen suke jin tsoron ka, wallahi ka shiga jarabawa da Allah zai ma da wahalar da sai ka tsallake ta. Doka ce kuma Allah ne zartar da hukunci. Yace wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Zo ku karɓi da abin ku.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Fasara ya tafi.
Alhamdulillah, mun ji hikima irin ta malam, kuma mun gani dama wa hakimun fi amalihi wa hakimun fi qawlihi wa hakimun fi ashiya shatta. Akan maka Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Insha Allah ba za mu bata lokaci ba, kuma za mu tallabo shi jagoran mu, shugaban mu, mufti na Najeriya gaba ɗaya za mu ci ba. Ashe Aminu Ibrahim Daurawa, da izinin Allah shi zai zo da.